لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, ya haɗa mu a wannan ɗaki daga cikin ɗakunan saurin bauta a bayan ƙasa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi ibadar mu, Allah mana gafara, Allah ya sa ga baki ɗayan mu mun dace. Bayan haka, a gurguje kanun labaran khutba za ta tattauna ne dangane da yanayin rayuwa da muka samu kanmu a matsayinmu na 'yan Najeriya a wannan lokaci, wanda za ga cewa galibi ko kuma adadi mafi yawa na cikin al'umma, wato ana cikin wani yanayi wanda yake na kunci. Duk da yake kuncin ba Najeriya kaɗai ba, ya shiga ƙasashe da yawa, ko kuma ka ce duniya ma baki ɗaya, sai dai wani wurin ya fi wani wurin sauƙi. Amma a Najeriya dai abin da ya ƙara tabarbarar da halin da kuma cakudar da yanayin shine maganan janye tallafin man fetur wanda yake gwamnatin tarayya ta yi. Tun daga nan gaskiya, wato 'yan Najeriya waɗanda yake da ana samun a tafiyar da rayuwa gwargwadon hali, abubuwa suka ƙara damewa. Harkan sufuri ya zama cewa ya yi tsanani, ya yi wahala, kuma ya yi tsada. Ma'aikata waɗanda yake ƙila suna da motocinsu, wasu ma sun ajiye motoci. Wasu waɗanda yake ƙila suna tahowa su kaɗai, daga su ƙila sai abokansu daga wurin garin da suke zuwa wurin aikinsu, yan sun koma ‘yan kabo-kabo. To gashi nan dai haka dai ake ta abin nan ɗin rayuwar dai. Sa'an nan kuma wasu ma'aikatan ma zuwa wurin aikin ya gagara, saboda ga baki ɗaya kuɗin mota shi ne ke cinye abin da mutum zai samu ko kuma za a bashi na albashi. To wannan yanayi ne wanda ya kamata a ce lallai a kowane musulmi ya rinka nazarinsa kuma yana duban Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma shiryarwar addinin musulunci a cikin ire-iren waɗannan yanayi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara kyautata mana yanayin, Allah ya fishe mu kuma Allah ya yalwata mana arzikinmu ya ba mu daga halas. Daga cikin abubuwan da musulunci ya karantar da musulmi a kowane lokaci, ko da yana cikin yalwa ko kuma yana cikin halin rashi, na farko kada musulmi dai ya zauna haka nan. Lalle ya samu wani abin da yake yi na neman abincinsa na halas, wanda zai ciyar da kansa da iyalansa, har ma idan hali ya samu ya tallafa ma wani. Kaga kenan musulunci bai yarda ya zama cewa musulmi ya zauna baya da aiki ba, baya da sana'a, baya da wani abin da yake yi ba. Idan ya zama yana haka, to dole ne a shiga cikin wani hali wanda yake na rayuwa kuntatacciya. Amma ya zama cewa a halin da aikin da mutum yake yi din kuma ya samu wani abin da zai hada da shi wanda yake cikin ikon Allah zai ƙara samun rufin asirinsa. Amma ba zai yiwu ya zama cewa mutum ya rungume hannu ya zama ba abin da yake yi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu hanyoyi da yawa ga sunan na nema, ya ba mu ruwan sama, ya ba mu ƙasar noma, ya ba mu hanyoyi na kasuwanci iri daban-daban, ya ba mu hanyoyi na aiki da sauransu. Kada ya zama cewa dai mutum ya zauna haka nan ba tare da wani abu da yake yi ba. Idan ya zama haka, to za a samu damuwa kuma za a samu matsala, kuma ba koyi yake yi da karantarwa addinin musulunci ba. Saboda musulunci bai yadda musulmi ya rungume hannu ya ce ya dogara ga Allah ba. Tare da dogaran, a alaman dogaran ne mutum ya tashi ya nema, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mashi agaji. Amma in ya zauna shi bai nema ba, to da wa yake yin koyi? Idan mutum yana takaman abin nan kasancewarsa musulmi, za ga cewa duk waɗanda suka karantar da musuluncin nan, annabawa, kowa yana da abin yi. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama shi ma yana da abin yi. Saboda haka nan kaga babu wani tsoron Allah ko kuma wani matsayi da wani musulmi zai taka wanda yake zai sa saboda matsayin shi ya ce ba ya da buƙatar wani abin da zai yi domin neman hanyar kyautata rayuwarsa. Banda haka kuma akwai rage bukatu. Akwai wasu bukatu waɗanda yake za ka ga cewa tilas ne a matsayinka na ɗan adam, dole ne sai ka yi su. Alal misali cin abinci, dole ne mutum ya ci abinci, Dole ya ciyar da iyalinsa, dole ya sanya tufafi, dole in bai da lafiya ya je asibiti, ga sanan da sauransu. Amma wasu bukatun za ka ga cewa ba na tilas ba ne ba. Idan mutum bai yi su ba, ba wanda zai tambaye shi me yasa baka yi kaza ba, kuma Allah bai ɗora masa ba ma. Wani abun za ka ga cewa mutum ne kawai ya ɗora ma kansa, ƙila wata hidima kawai, ƙila na neman suna, a ce ya yi kaza, alal misali, ko kuma babu wanda ya yi irin nasa, sai ka ga ko mai hali ne to za ka ga yana wahalar da kanshi akan yin abin da yake Allah bai ɗora masa ba, kuma galibi irin wannan abin za ka iske cewa ba lallai ne yana da lada ba, ko kuma Allah ya amince da shi ba. Ko kuma ƙila ma gasa ne abin, kuma gasan nan ba akan albirra wa taqwa wajen tsoron Allah da kuma yin abin da Allah maɗaukin sarki ke so ba, gasa na neman suna da ke ni da sauransu. Ko mai hali ne yake irin wannan, to za ka iska cewa rayuwar tashi ba daidai take ba. Amma da zai zama cewa yana saiti, wannan abin da zai je ya yi wannan kashe kuɗi wanda yake ya wuce misali, a ce ya ɗauki kuɗin nan ya taimaka ma wasu, sai ga cewa ya samu buɗi, ya samu lada, ya kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Misali idan ka ɗauka bikin ranar haihuwar mutum, ma'ana birthday, mutum shi ya yi shekara 60, ya yi shekara 70, yana kusanta kabari, amma murna yake ya yi shekara kaza. Bai zauna ya kuka ya gyara ayyukan shi ba, kuɗi zai narka ya kashe, ya yi shekara kaza yana bikin tuna abin nan ranar haihuwarsa. Ko kuma ‘ya'yansa alal misali, ‘ya'yan mutum tun yaro na shekara 1 a yi masa, na shekara 2 a yi masa, na wane ne a yi masa, an gina shi akan haka na har ya zama cewa shi ma ya tashi haka nan yana ma kansa irin wannan bikin, in ya haifi ‘ya'yansa su ma ya ɗora su akan wannan bikin, kaga biki ne wanda yake baya da matsayi a shari'ar musulunci. Saboda aka kashe kuɗi a kansa, kaga wato kashe kuɗi ne a wurin da Allah maɗaukin sarki bai yi umarni ba. To ire-iren waɗannan bukunkuna ko bukunkuna na aure, za ka ga irin buki daban-daban daban-daban da ake tsarawa ana yi, wanda yake waɗannan bukunkunan galibinsu za ka ga dukkansu kusan na sabon Allah ne. Ai wannan bikin, ai wannan, ai wannan, ai wannan, ai raye-raye, ai watsi da kuɗi, a wani duk waɗannan bukunkuna kaga abubuwa ne da ya kamata a ce ko da kana da hali to ka gode ma Allah maɗaukin sarki, ka nisanci irin wannan alfaharin da watsi da kuɗi da yin wannan hasaran, ka ba da wannan kuɗin domin taimaka ma waɗanda yake mabukata, wanda yake za su dinga yi maka addu'a illa ma sha Allah. To amma sai kaga saboda sharri irin na shaiɗan da kuma son zuciya, za ka ga mutum yana tanadi, yana tanadi duk wani hali da ake ji na wahala, hatta talakan ma idan nasa bikin ya zo ko nata ya zo, zai ƙoƙarin ya ga cewa ya yi har ma bashi ma, ba ma abin da yake da shi kawai ba, har bashi zai ci domin ya yi biki iri kaza, ya biki iri kaza, ya biki iri kaza, saboda a ɗauka a social media a ce an yi biki kaza, wanda yake kuma duk mala'iku suna nan suna la'antar mutum, duka mutanen kirki suna la'antar mutum akan irin wannan almubazzaranci da yayi, kuma sa'an nan yana ƙarƙashin fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai mutum ya tsaya ya duba duk wata buƙata wadda bata zama mashi tilas ba, wadda ta wuce abinci da sutura da tufafi, abin da ya shafi makaranta da wannan da sauransu, mutum ya yi ƙoƙari bakin gwargwado ya yi waɗannan abubuwan. To duk abin da ya zo ya auna ya ga cewa wannan abun ba na tilas ba ne, ko da na halas ne, ya halasta ya zama cewa a shari'a a yi shi, amma tun da ba tilas ba ne ba, to sai ya sauke ma kanshi wannan nauyin. Allah maɗaukin sarki ma bai ɗora ma mutum nauyin da baya da ikon ɗauka. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Haka ka'idar shari'a take. Saboda haka waɗannan matakan guda biyu, na farko mutum ya tashi tsaye ya samu abin yi, kada ya rungume hannu, ya zama yana nema har ranar Juma'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Idan aka gama sallar Juma'a, Allah madaukin sarki ya ce ku watsu a bayan ƙasa, ku nemi falalan Allah madaukin sarki. Ma'ana wanda ke kasuwa ya je kasuwa, mai gona ya tafi gona, magini ya tafi wurin aikinsa, ba ne injiniya ya je wajen site, likita ya je, ga sunan duk inda Allah madaukin sarki ya buɗa maka, ka yi ƙarfafa wannan sana'a, ka yi ta tsakaninka da Allah, ka kyautata mu'amalanka da waɗanda kake mu'amala da su a ciki, sa'an nan ka roƙi Allah madaukin sarki ya ƙara ma buɗi kuma ya sa maka albarka a ciki. Sa'an nan ya zama cewa bayan haka nan Ka rage ma kanka kuma ka ɗebe ma kanka duk wata buƙata wacce yake ba ta tilas ba. To za ka ga cewa abubuwa da izinin Allah suna maka sauƙi. Sannan kuma ya zama kullum, kullum ka zama mai addu'a, ka zama mai roƙon Allah, ka zama mai tuba, ka zama mai istighfari. Hanya ce ta samun buɗi na kowane ƙofa da ta rufe. Duk wata ƙofa da ta kulle ma mutum, da izinin Allah in yana yawan roƙon gafara Allah maɗaukin sarki, to wannan mabuɗi ne da Allah maɗaukin sarki zai buɗe masa wannan ƙofan da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Mutum ya tsaya ya natsu, musamman bayan ya tsare ayyuka na farilla, ya zama cewa yana da wani lokaci da ya keɓe komin ƙarancinsa da daddare, yana tashi yana keɓanta da Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Yana yin addu'o'i, yana istighfari, yana gaya ma Allah maɗaukin sarki buƙatunsa da abubuwan da yake nema wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to sai ka ga rayuwa ta yi haske, rayuwa ta yi kyau. Amma duk idan mutum bai kula da irin waɗannan abubuwan ba, to gaskiya matsala za a ta samu. Ƙarshen ta za ka ga abin da mutum zai mai da hankali kullum sai zage-zage, sai hira, an yi kaza, wane ma ya ci kuɗi kaza, wane ya ci biliyan kaza, zaɓen wuri kaza an soke, dama kaza kaza, shi kenan magana hira kenan. Za ka kuma duk hirorin ba wanda za su amfane ka ba ne ba, ba wanda za su baka wata lada ce daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Saboda mutum ya bar abin da yake mai muhimmanci, ya kama abin da yake mara muhimmanci. Dan in mutum Bahaushe ya ce ma wanda bai sharan masallaci ba zai yi na kasuwa. Ko? In baka sharan masallaci ba za ka yi na kasuwa. Saboda haka in mutum bai na Allah ba to zai yi na shaiɗan. To mutum ya kula ya ga cewa yana mai yawan ambaton Allah a kowane lokaci, yana tare da Ubangiji tabaraka wa ta'ala a kowane lokaci, kuma yana roƙon Allah maɗaukin sarki ya tausaya masa, Allah maɗaukin sarki ya masa buɗi, Allah maɗaukin sarki ya sa masa albarka, Allah tabaraka wa ta'ala ya toshe masa hanyoyin fitina. Domin komin kuɗin da mutum yake da shi, idan Allah maɗaukin sarki ya buɗe mai ƙofa ɗaya ta musiba, to wallahi sai ka cewa kuɗin ma ko da akwai su ba zai ji daɗin su ba. Balle kuma hanyar sai ta zama hanyar zurarewar kuɗin. Ya zama cewa Allah ya jarabci mutum da wani rashin lafiya guda ɗaya rak, sai ka ga cewa manufan komai nasa yana kan wannan maganar rashin lafiya, komai nasa yana kan shi. To mutum ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya masa buɗi, ya sanya masa albarka, sa'an nan Allah maɗaukin sarki ya kulle masa ƙofofin musibu da fitintinu. Sai ka ga cewa Allah ya baka abin da yake kaɗan, Allah ya albarkace shi, ya sa maka ƙana'a, sa'an nan kuma Allah ya tsare maka abin. Sannan mutum ya ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya zama mai godiya koyaushe, ya zama mai godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi ma mabuɗi ne da Allah maɗaukin sarki ke ƙara ma mutum daga ni'imarsa. Alƙawari ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, la in shakartum la azidannakum. In kuka gode, lalle ne zan ƙara muku. To amma kullum abin da mutum ke dubawa shine cewa a'a, shi ya aka bai da abu kaza irin nawa ne. Shi ma wannan yana ganin me ya sanya bai da irin nawa ne. Ha, abin da Allah ya baka, ka yi masa godiya, ka roƙe shi ya sa albarka, ka yi ƙana'a, ka roƙe shi Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya sanya maka albarka abu. Da irin waɗannan matakan sai ka ga cewa an samu an haye kuma an samu mafita. Sa'an nan waɗanda Allah maɗaukin sarki ya hore mawa su kula da haƙoƙinsu na wajibi. Tun daga haƙƙi wanda ya shafi zakka ta tilas na dukiyar mutum, mutum ya tabbatar da cewa yana bayarwa. Haƙƙi da ya shafi kulawa da na kusa da kai, musamman iyaye da ‘yan uwa na jini, mutum ya tabbatar da cewa yana yin bakin gwargwadon halinsa. Sannan waɗanda suka shafe ka, maƙwabta, imma na gida, imma na ofis, imma na kasuwa, imma na wane ne, ka san halin da suke ciki, kar ka bari cewa sai wane ya zo ya ce ka taimaka masa, ka san yana da buƙata, abin da kake iya taimaka, ka taimaka masa. Duk ire-iren waɗannan abubuwan, yana buɗe baki ya ce Allah ya saka ma da alheri, wallahi baka san iyaka abin da zai kwararo maka wani alheri, baka san iyakar yardar da Allah maɗaukin sarki zai da kai ba, baka san abubuwan da Allah maɗaukin sarki zai kulle maka ba na abun nan na fitina. Wanda abu kaɗan yanzu za ka yi ma mutum na alheri zai ji daɗin da ya wuce misali, kuma faranta ma mutum mumini yana sa Allah maɗaukin sarki ya ji daɗinka, kuma Allah maɗaukin sarki kai ma ya faranta maka. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya yi mana yanayin da muka samu kanmu a ciki, Allah sanya mana albarka ya ƙara mana a cikin wannan ƙasa tamu. Limamin da zai ba mu sallah shine Ɗan uwa malaminmu Dr. Ibrahim Disina da izinin Allah, Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.